Rayuwarsa ta ƙare a daidai lokacin da yake shirin shiga wata sabuwar rayuwar, domin an ɗaura masa aure yau, washe gari Allah ya karɓi rayuwarsa. Ga duk wanda aka ɗaura wa aure, tunaninsa sabuwar rayuwa zai shiga a daidai wannan gabar. Haka kusan tunanin kowa yake, kana shirya gobe, lokaci kuma yana binka. Ma'ana dai kowa burinsa me zai yi gobe da jibi da shekara 5 da shekara 10, amma babu mai masaniyar in an jima ko yanzu Allah zai karɓi rayuwarsa. Marketing guru Abubakar Bashir kenan da ake ci gaba da addu'ar Allah ya ji kansa da rahama ya sa aljanna makoma. Zuwa yanzu tuni ƴan uwansa da danginsa da iyaye suka sanarwa duniya ta wannan lambobin cewar duk wani wanda ya san yana da wata alaƙa da shi ta kuɗi da yake bin sa ko kuma shi zai bashi, to ya iya tuntuɓar waɗannan lambobi kai tsaye kamar yadda idan ku yake gane muku, don tuntuɓar ƴan uwansa na jini don a sauke wannan nauyi a tsakani.
قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا.
Duba da cewar mutum ne da yake harkokin hada-hada da mutane musamman a kafafen sada zumunta, dubban ɗaruruwan mutane waɗanda ba su ma taɓa haɗuwa da juna ba ido da ido. Don haka idan har ka san ko kin san akwai wata alaƙa ta kuɗi a tsakaninku, ko ka bashi zai koyar da kai ko wani abu da ya kama da haka, ko shi ya baka bisa wani dalili, to ga lamba nan da zaka iya tuntuɓa kai tsaye domin yin bayani da tabbatar da abin da ka ambata a kuma warware. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.